أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل محمد. A zaman da ya gabata a tarihi mun yi nuni ga yadda aka jirkita tarihin musulunci sakamakon cewa sarakuna suka rubuta shi saɓanin yadda hakikanin tarihin musulunci yake. Tarihin da aka rubuta ya saba Kur'ani, ya saba wa hankali, ya kuma saba wa abin da ya zo daga Ahlul Bait, gidan aminci da tsira. Wanda muka yi da wasu munanan abubuwa da aka jingina manzo a tarihi, daga cikin ma hadda mancewa da ayoyin Kur'ani ko sura baki ɗaya, ta yadda ma ya ji karatunta sai yake cewa yanzu aka tuna masa ita, wal iyazu billah. Wannan duk abu ne wanda aka rubuta a tarihin musulmi baja-baja, wanda makiya musulunci suka samu abin amfani yau su ci mutuncin annabi da shi. Idan mun duba za mu ga abu na biyu a cikin marubuta tarihin sarakuna da aka rubuta tarihin manzo lokacinsu suna tsananin ƙiyayya da annabi. Kuma tabbas ka san wanda yake kin abu, idan ƙarƙashinsa aka yi rubuce-rubuce, to lallai za a samu alamomi na ƙin wannan abun. Ƙin annabi wani abu ne a cikin Bani Umayya ya kwarara, aka gaje shi a lokacin Banil Abbas, kuma bai gushe ba ana yin sa har ya zamanto wannan ya zama tarihi na musulmi, an rubuta shi, wanda manzon Allah da Kur'ani da ahlulbaitinsa gidansa suka barranta daga wannan abu da aka rubuta. Bari mu ga menene matakin sarakuna game da annabi. Ba kawai annabi ba, har ma da abubuwan da ya kawo, wanda za mu kawo nan gaba, amma za mu fara da shi mai tsira da aminci. Za mu ga abin da ya zo a cikin tarihi. Muna iya duba irin su Kashful Gumma na Arbili da La'ilul Humairi da sauran Kamusun Rijal da sauran littafai da suka zo da cewa an innahu shahida Hisham bin Abdulmalik wan nabiyyu yusab indahu, cewa Zaid bin Imam Ali bin Hussein, aminci Allah ya tabbata gare shi, ya halarci gun Hisham bin Abdulmalik, sai tarar da ana zagin annabi gun Hisham. Falam yunkir zalika Hishamun walam yaghayyirhu. Hisham bai musu hakan ba, bai kuma canja ba, bai ma yau masu zagin magana ba. Muƙaddara a fadar sarkin musulmi Hisham bin Abdulmalik, wanda daular musulunci gaba ɗaya take hannunsa, ana zagin annabi, ana cin mutuncinsa, bai yi musu ga masu yi ba, bai kuma sam canja, bai ci a daina ba, bai ma yi musu, bai ma canja hakan ba, ma'ana ya yadda kenan. Haka ma za mu ga a wani mutum da ya zagi annabi daga Kirista, kamar yadda ya zo a cikin wasu littafai cewa ya zo cewa wani mutum daga cikin Kiristoci ya ɓaci annabin rahama, ya zagi annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi, za a dake shi. Amr bin As ya hana a dake shi. Wannan me yake nufi kenan? Ya za a yi a ce an zagi manzo za a dake mutum, ka hana a dake shi? Amr bin As akan me? Akwai wani mutum shi ma da aka sani da Alfa'u Fa'u. Alfa'u Fa'u ya zama murji'i ne amma mai tsananin kin Ali. Ya kasance yane wa Bani Marwan, wato Bani Umayya, ɓangaren gidan Marwan waƙa, yana yabinsu, yana kuma sukan annabi a cikin waƙar. Amma abin mamaki, wannan Khalid bin Salmat al-Makhzumi, kowa ya duba sunansa zai ga yana cikin wa'inda a cikin littafin Buhari Sahihu Sitta suke karɓo hadisai daga gunsa. Mai amfanin karɓa hadisai daga wanda yake waƙa, yana yaban Bani Marwan, Bani Umayya, yana sukan annabi a ciki, amma ya zama yana cikin wa'inda ashabu siha suke karɓa hadisi wurinsa? Kumayt, wanda yake daga cikin masu yaban manzon Allah da Albait, yana cewa ya kasance idan ya yabi annabi sai wasu mutane su Musa masu ce, bai yasa ke yaban annabi? Mu duba mu ga abin da kuma take cewa Ila sirajil munir Ahmad la yahun dullani anhu ragbatun wala rahab anhu ila gairihi ولو رفع الناس إلي العيون وارتقبوا وقيل أفردت بل قصدت ولو أنفني القائلون أو ثلبوا إليك يا خير من تضمنت الأرض وإن آب قول العيب لج بتفضيلك اللسان ولو أكثر فيك ضجاج واللجب. Yana yaban manzon Allah, yana nuna cewa komai za a yi masa, komai za a yi masa, zai dage ci gaba da yaban Annabi rahama sallallahu alaihi wa. Saboda haka shi ya sa ma Kumait ya ci gaba da waƙoƙinsa ne yaban Annabi, wanda za mu ga wannan mummunan aƙida na ƙin yaban Annabi har ila yau waɗanda suka gaji siyasar Bani Umayya a yau sun gaje shi, waɗanda suke kiran kansu musulunci, waɗanda suke kiran kansu masu hidimar Ka'aba da Madina, ba abin da suke koyarwa sai ƙin yaban Annabi wal iyaz billah a cikin makarantunsu. Wannan gado ne. Saboda haka a kin Annabi ya zamanto a sarari, sai zamanto wannan kin annabin mu duba mu gani a lokacin Mu'awiyah bin Abi Sufyan, mai Mugira bin Shuba yake cewa, kamar yadda zo a cikin Bunur Jahab na Mas'udi, Mugira bin Shuba ya zo wajen wasu sahabbai sai ke ce musu, na zo muku daga mutumin da ya fi kowa kafirci. Suka ce lafiya? Sai ya ce muna zo ne an yi kiran sallah gun Mu'awiya, sai ya ɓaci Annabi, ya ce wallahi sai dai a yi binne da binne. Mu duba mu ga wannan magana, ba zan iya maimaita abin da ya faɗa ga Annabi ba. Mu'awiya shi ya faɗa ba ni ba. Ya ɓaci ga Annabi, sannan kuma ya ce wallahi sai dai a yi binne da binne. A wata ruwaya, a wani tarihin ya zo cewa Mugira ya juya gun mutane sai nuna ba ruwansa da abin da Mu'awiya ya ce, shi fa wato ya fita daga abin da aka yi. Menene ya ce? Batun da ya ce sai dai a binne da binne, wato ba zai yiwu ba ya sanya sunansa ana shelantawa sau biyar. Sai da ma ya faɗi wata magana mai nauyi wacce bai kamata ba a gaya Annabi ita, wato kamar suka ne, cewa baka yadda ba sai da ka gwama sunanka don ubangijin talikai ana shelantawa sau biyar a kiran sallah, alhali sarki mazlumi, wato yana nufin Usman bin Affan, ya rasu, sunansa ya tafi, sai dai a yi binne da binne. Kamar yadda babu ashhadu anna Uthman halifatullah a cikin kiran sallah, haka ma dole a cire ashhadu anna Muhammad Rasulullah a cikin kiran sallah. Wannan shi na dafa ya so ya cire, sai Mugira ya gaya masa hadarin abun, cewa mutane fa za su gane idan ka cire ma ashhadu anna Muhammad Rasulullah daga kiran sallah. Saboda haka wannan wani irin mummunan abu ne. Ya muke tsammani sarakunan da suke sun gadar da wannan tunani za a yi rubuce-rubuce a cikin tarihi, sannan kuma Annabi ya sha ya fita lafiya lau a cikin tarihin da aka rubuta? Shi yasa suka ce ba dan an hana shi ba. Sai don haka ne ma lokacin da a shekara ta 212 wannan labari ya jiyo Al-Ma'mun cewa ga fa abin da Mu'awiya game da manzon Allah da faɗin magana da yawa manzon Allah mummuna, sai ya so a shelanta la'antar Mu'awiya a cikin kowace sallah, ya sanya shi ya zama sunna. Sai malamai suka hana shi, suka ce wannan ba zai amfanar ba, domin shi ma Mu'awiya bin Abi Sufyan ya la'anci Ali shekara 80 ana la'antar Imam Ali, har ma aka kira ta sunna, kuma aka kira waɗanda suke la'antar Imam Ali Ahlus sunna. Mutane da yawa sun ɗauka Ahlus sunna tana nufin sunnan manzon Allah, alhali Ahlus sunna Mu'awiya ya kafa ta ana nufin la'antar Ali. Na'am, daga baya waɗanda suka zo baya ba su fahimci me ake nufi da sunna ba, la'antar Ali, sai suka ɗauki sunan kawai ya zama Ahlus sunna. Ba sa la'antar Ali, suna son shi, amma kuma sai suka ɗauki sunan. Alhali sunna a wannan lokacin an ce sunna ba ana nufin sunna Annabi ba, ana nufin la'antar Ali. Saboda haka shine ya kafa ƙungiyar da ake kira Ahlus sunna, wato ƙungiyar masu la'antar Ali. Saboda haka sai Mu'awiya da mutane suka ba shawara cewa kada ya la'anci Mu'awiya bin Abi Sufyan, sai ya janye yaki la'antar. Saboda haka ƙin manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wani abu ne wanda yake sananne a cikin lokacin sarakuna. Mun ga yadda Hisham ana la'antar manzo, ana zagin manzo, bi abin nan ba. Mun ga yadda Mu'awiya su ma hatta da kiran sallah ya cire a na Muhammadu Rasulullah, bai ci nasara ba.
Saboda haka sai zamanto an ci gaba da rubuta tarihi wanda yake a ciki akwai cin mutunci ga manzon rahama har yanzu. A cikin za mu ga cewa wasu mutane suna jin takaicin yadda ake kin su saboda sun kira su sahabban annabi ne su. A gani? Abu Ayyub, kamar yadda ya zo a cikin watar waya, Marwan bin Hakam wanda yake daga cikin Bani Umayya ya ga Abu Ayyub al-Ansari ya ɗora fuskarsa akan kabarin annabi. Sai ce da shi, ka san me kake yi? Wato abin da kake yi fa mummuna ne, ka ɗora fuskarka kan kabarin annabi. Sai Abu Ayyub wanda yake sahabi ne al-Ansari ce da shi, e, na zo wa manzon Allah ne ba dutse na zo ba. Sau da haka idan kana nufin abin da na zo ban yi ba, bai yi kirki ba, na zo wani mummunan abu, ka sani manzon Allah ne a ciki ba dutse ba. Ba wannan dutsen da kake ganin fuskata na ɗora ta akai ba, wanda ke cikin wannan wajen da aka binne shine muhimmi a wajena. So da haka sai mishi raddi da wannan. Da yawa akan ƙi mutane, kamar yadda ya zo a cikin Ababarza ya fita gun Ubaidullah bin Ziyad, wanda yake mun san shi da kashe jikan manzon Allah sallallahu alaihi, wanda yake jagoranta kashe manzon Allah, Ubaidullah la'ananne, wanda Allah ya la'anta saboda kashe shi, kashewarsa ga zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi. Sai yake cewa shi Ababarza, ba na ƙaunar, ban taɓa tsammani zan rayu a cikin mutanen da suke aibata ni ba saboda kawai ina da laifin na taɓa zama sahabin annabi. Babban laifinsa shine me? Ya taɓa zama sahabin annabi. So da haka haka aka ki annabi a cikin tarihi, haka aka tuskuna masu kin annabi, masu son annabi, aka kuma wato cuskunawa wata da wanda yake yayi abota da annabi, yayi sahabinta da annabi a lokacinsa, ya zauna ya rayu da shi. Kuma a wannan al'adu da wannan fikira ne aka rubuta tarihi ƙarƙashin sarakuna masu irin wannan tunanika. Don nan zan dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.